Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ƙaddara ce kashi na 30. Yana gama faɗar haka ya fice daga ɗakin. Akram ya bi ƙofar da kallo yana mai sauƙi ajiyar zuciya. Kalmar aure ya yi ta maimaitawa a zuciyarsa. Babbar damuwarsa ma, wacce ce matar? Daga ina Tsaba suka aura masa ita? Shi dai kenan kullum sai dai a yi masa auren haɗi? Me yasa ba su tambaye shi ba? Inda za a bi ta nashi ma, da ba ɗaura wannan auren ba, shi sam gwajin ma bai kwanta masa ba. Haka dai ta zancen zuci har lokacin sallar isha'i ya tashi ya gabatar ya koma ya kwanta. Likita ya kira su Abba ya shaida masu yau Akram zai tara da matarsa, don haka a shirya amarya bayan sallar isha'i za a kawo shi masaukinsa yadda zai fi sakewa. Bayan sun katse wayar, Abba ya shaida wa Umma, ai tun ta miƙe ta isa ɗakin Akram ɗin. Ta shiga shirya Safina, dama ta yi wanka. Umma ta bata kaya ta ce ta sanya. Dogon riga ce fara mai kwalliyar golden har ƙasa, remade, mai shegen kyau da tsada. Ba ta yi mata kwalliya ba. Sai dai ta sanya ta shafa powder da lipstick a baki, sai kwalli, ta yi kyau sosai. Duk da kuma ramar da ta yi, ta yane kanta da mayafin rigar har fuskar ta a rufe. Ta sa ta zauna kan kujera. Ta feshe ta da turaruka masu sanyin kamshi, kana ta ce ta tashi ta bi bayanta. Ba musu suka fito suka shiga ɗakin su. Ta zauna ƙasan kabet ganin Abba yana kan kushin. Ta ƙara gaishe shi ya amsa cikin fara'a, suka zauna jiran zuwan Akram. Likita ya isa ɗakin Akram tare da wasu ma'aikatansu, suka shigo da wani kujerar ɗaukar marasa lafiya. Ya umarci Akram da ya hau. Ba musu ya sako ya hau, suka toshe har zuwa masaukinsu. Kana suka bashi damar ya sauka ya ƙarasa da ƙafarsa. Haka ya isa ƙofar su Umma ya murɗa handle ɗin ya samu a buɗe, sai ya shiga da sallama. Suna ganin sa suka miƙe tare da yi masa sannu. Waje ya samu kan kafet ya zauna, su ma duk suka zauna. Ya gaishe su duk da muryarsa yana wani irin rawa kamar mai dirin sanyi. Dam gaban Safina ya faɗi jin muryar kamar ta san me shi. Babu halin ta dago, shi ya sanya mata ci gaba da wasa da yatsanta. Abba ya dube su da kyau ya shiga musu nasiha ta aure mai ratsa zuciya da irin haƙoƙin da ke kansu wanda ya rataya a wuyansu. Suna sauraron sa duk jikinsu ya yi matuƙar sanyi. Daga bisani Umma ita ma ta ɗaura da nata nasiha, suka yi addu'a gaba ɗaya. Suka shafa suna masu sanya wa aurensu albarka. Abba ya ce, "Akram, je ka ɗaki ka kimtsa, yanzu ummanka za ta kawo maka matarka." Hamisu ya miƙe jiki a sanyaye, ya musu sallama ya nufi ɗakinsa, cike da alhini da tunanin makomar wannan auren. Da yana jin gaskiya ba zai iya zama da ita ba, tun kafin ma ya san wace ce ita. Wanka ya yi, sauya kaya zuwa farar jallabiya, ya hau bisa gadon ya rabka uban takumi. Yana tunanin ta ina zai fara har ya kai ga ya kusance ta. Bai fi minti 5 da zamansa ba, sai ga Umma sun turo ƙofar, Safina tana biye da ita a bayanta. Gefen gadon ta yi mata umarnin ta zauna, ta dafa kanta tana mai sanya mata albarka, ta juya ga Akram. "Ga ta nan, duk yadda ka yi wannan rayuwarka ne, ruwanka ne, taimakon kanka ne ka yi. Ka dai riƙe amana domin wannan yarinyar ta sadaukar da komai nata don ganin farin cikinmu a kanka. Ka samu cikakken lafiya, in har ka musguna mata, Allah ba zai barka ba. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya sa ƙarshen wahalar ka kenan. Amin," ya ce cikin dakushewar murya, don gaba ɗaya Umma ta ƙara sanyaya masa jiki. Har hawaye ya je yana barazanar zubo masa. Haka yayi na maza ya danne su, ya busar da iskar bakinsa, yana mai tasbihi ga Allah a zuciyarsa. Umma ta fice, ya miƙe ya je ya kulle ɗakin tare da kashe hasken wutar ɗakin, sai ya rage na bedside lamp ɗin ne kawai. Ya koma mazauninsa ya takure guri guda, yana mai jin wani mugun takura a ransa. Haka ya jingina bayansa jikin gadon ya ci gaba da istighfari da hailala. A haka ya samu nutsuwa, ya ji komai ya zama masa daidai a ransa. Safina ko inda take zaune ko gezo kamar ma an kafa ta. Tunanin duniya ya gama cinkushe mata, ta riga da ta sadakar da komai, don haka hawaye ya soma malala a kuncinta. Tana yi tana sharewa har shekar kukanta ya soma fitowa. Akram ya ja guntun tsaki ya taso daga mazauninsa ya ce mata cikin ɗaure fuska, "Kina da alwala?" Gyaɗa masa kai ta alamar i, sai ya miƙe ya shimfiɗa masa dadduma. "Za mu yi sallah." Sai ta miƙe ta bayansa suka yi sallah raka'a biyu, bayan sun idare dogon addu'a. Ya shafa kana ya miƙe ya kama hannunta ya kai ta kan gado. Ya nane sallayar ya kuma kashe bedside lamp ɗin. Ɗakin ya yi duhu don gaba ɗaya ma ji yake yi bai son maganin fuskarta. Tsoro ya ƙara kama Safina, addu'a kawai take jirowa a zuciya don samun ƙarfin gwiwa, don gaba ɗaya tana cikin tashin hankali. Ji ta Akram ya jawo ta zuwa tsakiyar gadon, wani kuka mai sauri ta saki, dan ta kasa daurewa. Tsaki ya kama kanta ya karanto addu'o'i masu yawa, kana ya zame gyalen kanta ya shiga zari kayan jikinta. Safina mutuwar zaune tai don ta kasa hana shi ma, ta kuma kasa daina yin kuka, kuma hakan bai sa ya tausaya mata ba. "Uban da yasa kika yarda kika aure ni, ni kuma babu ruwana, ki ma mutu kawai," ya ce a ransa. Haka ya raba ta da kayan jikinta tas don tsabar wulaƙanci, kuma ko bargo ma bai jawo mata ba.
Shi ma ya zame kayansa ya kwantar da ita ya soma ƙananun wasanni da ita. Safina dai ba ta jin komai sai mugun bugu da zuciyarta ke yi. Duk da ta rikice, gani take kamar bata kyauta wa kanta ba da ta amince da wannan ƙaddararren auren. Akram yana jin kukanta amma ya buris da ita ya ci gaba da aika saƙonni tun yana yi da wasa har abin ya yi mugun tasiri a jikinsa. Domin ko Safina tana da duk abin da ake so ga mace domin hutawar namiji. Haka ya shiga aika mata zazzafar saƙo wanda ya yi sanadin yin su shirinta. Sai ajiyar zuciya ita ma sosai abin ya shiga tasiri a jikinta. Sai dai har lokacin tana cike da tsoro, duk da haka kuma tana ta fitar da ni'imarta wanda yake zuba kamar dama ya shirya. Akram tun da ya ji shi a sama sai kawai ya yi addu'ar saduwa da iyali ya haƙe mata. Tashin hankalin da ya ji shine yadda wajen yake a mugun matsi, gashi shi kuma Allah ya halitta masa abin masha Allah. Haka ya shiga kicin ya shigar ta ita ko tana kwance kamar matacciya, duk ta sadakar tana sauraron bakon lamari. Sai da ya yi ta dabara ya bata lokaci sosai kafin ya samu nasarar shigar ta kaɗan. Yana samun hanya ya shiga aika mata da ƙarfinsa wanda ya sanadin shigarta da ƙarfi ya yaga ta. Gaba ɗaya ya rasa hankalinsa da tunaninsa, wanda yi yake yi bai ma san wani duniya yake ciki ba. Akram sai da ya kusanci Safina sau biyu duk kuma yana daɗewa tare da ambaliyar releasing bai san ma yana yi ba. Safina gaba ɗayanta ta daina motsi tun shiga ƙarfin da ya yi mata. Ta saki ƙara bata sake sanin duniyar take ciki ba. Haka barcin gajiya ya kwashi Akram sai misalin ƙarfe 6 na safe. Ya farka yana mai salati a bakinsa. Sai a lokacin komai ya dawo masa sabo. Nan take ji gabansa ya faɗi, tunawa da yadda ya haƙe wa 'yar mutane. Da sauri ya miƙe zaune ya shiga kallonta wanda gashin kanta ya bazu ya rufe mata gefen fuskarta. Sai a lokacin ya ji son ganin fuskarta, sai ya kunna bedside lamp duk da garin ya yi haske, ɗakin ma ya yi haske. Sai ya ƙara matsowa kusa da ita sosai, ya tattara gashin ta ya mayar gefe. Wani irin mugun shock ne ya tsikare shi. Ya zabura ya sauka kan gadon jikinsa har rawa yake yi. Fuskar wannan yarinya ke masa gizo wacce Amir ke matuƙar so don ya mance sunanta ma. Kunna wutar ɗakin ya ƙara komawa don ya ƙara tabbatar da farke yake ko ba mafarki ba. Ya ƙara kafe ta da ido, tabbas ita ce. Sai ya durƙushe a ƙasan tiles ɗin ya mamance babu komai a jikinsa. Sai kakkarwar sanyi yake ya dafe kansa da ya je na mugun sarawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Ni Akram wannan wani irin baƙin ƙaddara ne. Me yasa Umma za su zaɓe ta a matsayin matata? Yanzu da wani irin ido zan kalli Amir, yarinyar take tambele a titi mara galihu. Ta gama sai da kyawunta a duniya, kowa ya santa. Ita ce na kusanta? Allah na tuba ka gafarta min laifukana. Sai fashe da matsanancin kuka. Sosai mai isarsa gani yake an gama cutarsa tunda ya haɗa jiki da ita. Duk da ya same ta a cikakkiyar budurwa, hakan bai goge baƙin fentin da yake kallonta da shi ba. Sai ma wani mugun tsanarta da ya ƙara ɗarsuwa a zuciyarsa. Sai da ya bata rabin sa'a a zaune kafin ya tashi ya shiga toilet ya tsarkake jikinsa ya wanka. Kana ya fito ya sanya ƙananan kaya ya gabatar da sallar asbahi sannan ya fice daga ɗakin. Ya bar ta kwance kamar ba rai ko a jikinta. Bai tunkari ɗakinsa Abba ba, ya wuce cikin asibitin. Zuwa ɗakin jinyarsa ya kwanta ya danna na'urar kiran likita. Cikin minti 5 sai ga su su biyu sun zo duba shi. Haka suka gama gwaje-gwajensu suka tafi. Akram hoton fuskar Safina ce ke masa yawo a ido. In ya rumtse still ita yake gani. Sai jero tsaki yake kamar tsaka, a haka har bacci ya ɗauke shi. Safina tana nan kwance a haka har kusan ƙarfe 8 na safe kafin Umma ta ce bari ta duba su. Ko da ta nokin shiru tana gudun kar ta shiga ta gansu a wani yanayi. Haka dai ta daure ta murɗa handle ɗin ƙofar ta samu a buɗe sai ta kutsa kai ciki. Ta samu Safina kwance bisa gado cikin bargo ta shiga kiran Akram. Ko yana bayi sai ta ji shiru. Ta leƙa ta ga wayan don guntun tsaki ma ta ja. Wato fita ya bar ta haka ko? Sai ta haura saman gadon ta shiga taɓa ta amma shiru ko motsi ba ta yi. Abin tun yana ba wa Umma mamaki har ta shiga tsoro, inna lillahi. Kawai take ambata a ranta. Kar dai a ce ya kashe musu ya. Sai da ta duba ta sosai ta tabbatar da asume take sai ta yi sauri ta isa ƙaramin firij da ke ɗakin ta ciro ruwa mai sanyi na gora. Ta dawo gadon ta shiga zubawa a hannu tana shafa mata a fuska zuwa wuyanta. Sai ta kuma zirara mata a kanta ta ɗauki kimanin minti 6 tana yi mata haka kafin Safina ta farka. Ta sauke wani irin nauyin ajiyar zuciya. Ta buɗe ido a hankali ganin Umma ce a kanta sai ta mai da idon ta rufe tana mai fidda ƙwalla yana gangara gefe. Umma ta yi matuƙar tausaya mata, haka ta tashi ta ɗauko mata tawul ta bata ta ɗaura kana ta kama ta kai ta bayi. Ta taimaka mata wajen gasa jikinta don sai da Umma ma ta yi mata ruwa biyu zuwa uku tana zama a bahon. Har sai da ya ɗauko sallan cewa take sauya wani. Safina sai sunne kai take saboda tsananin kunyar Umma take ji. Umma ko dakewa ta nuna mata bata san ma tana yi ba saboda zuciyarta ɗaya tana kallon Safina matsayin ‘yarta ce. Bayan ta gama gasa ta sai ta fito ta barta ta yi wankan tsarki, ita kuma Ta shiga gyara ɗakin, ta cire zanin gadon da ya ɓaci da jini, kana ta sauya musu wani. Ta feshe ɗakin da turare, ta fito wa Safina da wasu kayan da za ta sanya. Sai ta fita zuwa ɗakin ta samu Abba, ta labarta masa aika-aikar da Akram ya yi. Girgiza kai kawai ya ce, "Allah ya shirya." Ta amsa da amin. Ta shiga haɗo wa Safina tea mai kauri da snacks ta kawo mata. Lokacin Safina ta fito ta goge jikinta, ta sauya kaya, kana ta gabatar da sallah. Kafin ta zauna bisa cushion tana mai yatsune fuska saboda zafin take ji a ƙasanta. Umma ta kula da haka, don ko sallar da ta yi ma tana lura da yadda take yi a hankali. Da alama tana jin zafi har yanzu. Haka ta matsa mata ta sha tea ɗin sosai, snacks ɗin ma dai ta kasa ci. Suna gama Umma ta ce za su je asibiti a duba ta, a bata magani. Ba ta yi musu ba suka fito. Kwada suka isa asibiti, wata nurse ce ta duba Safina, sai da ta yi mata ɗinki saboda ta ji ciwo sosai. Safina ta ci azaba da kuka kamar za ta shiɗe. Nan da nan zazzaɓi ya mugun kama ta. Bayan sun gama likita ya zo ya duba ta, ya rubuta mata magunguna. Kana ce su je gida ta huta don akwai buƙatar hakan. Haka suka siya magani suka koma masaukinsu. Umma ta bata maganin ta sha, sai ta kwanta. Umma ta zauna gefen gadon tana ta mata nasiha akan sabon rayuwar da ta samu kanta a ciki. Safina ta ci kuka mai isarta, kana Umma ta yi ta lallashinta har ta shiru. Barci ya ɗauke ta. Haka Umma ta ci gaba da kulawa da ita, don ranar ma a ɗakinta ta kwana. Tana ba ta taimakon duk abin da take buƙata. Safina ba ƙaramin jin daɗi ta ba a ranta. Ko ba komai ta san tana da babban matsayi a zuciyar Umma, sai take mata kallo kamar mahaifiyarsu. Ta san ta kuma samun sabuwar uwa ɗaya tamkar da goma. Ko da na minti ɗaya, Umma ta ƙi bari ta yi tunani, sai ta yi ta mata hira da labarin shirman Tima da Mina. Hakan sai ya dinga sa ta nishaɗi, sai dai can ƙasan zuciyarta tana son sanin waye mijinta, wanda ya mata hawan ƙawara da rashin tausayi kamar wata dabba. Tabbas tana yi masa kallon azzalumi, kuma sam bai ɗauki halayyar iyayensa ba masu karamci. Akram a ɗakin jinyarsa ya kwana, babu wanda ya je gunsa daga Umma har Abba, domin ya ɓata masa rai sosai akan yadda ya nuna ko in kula da ɗiyar mutane. Shi ma ya san bai kyauta ba, amma yana ganin in dai Safina ce ba zai iya tankwara zuciyarsa ba akan mugun tsanar da ya mata. Likita ya samu kyakkyawar sakamako akan gwajin, domin aikin da aka yi wa Akram ya yi kyau, ya ba da result mai kyau. Wanda lafiyar da ya samu har yana son yayi yawa ma, tun daga shi har da ɗinki yasa aka yi wa Safina. Ya kira Abba, ya je ya same shi, ya bashi tabbaciyar bayani, wanda ya sanya Abba ya ji daɗi sosai har ya masa kyauta mai tsoka. Ita ma Umma ko da ta ji ranta ya yi fes, ta kuma ƙara gode wa Allah. Abba ya ce su fara shirin komawa gida, yana so kar su wuce kwanaki 5 a garin. Haka kuwa aka yi, suka fara shirin komawa gida. Har lokacin Umma ke kwana da Safina. Bata sake barin Akram ya kwana ɗakin ba, shi ma kuma hakan ya yi masa daɗi. Can ɗakin jinyarsa yake kwana, don kwata-kwata ma baya ƙaunar ya sake ganin Safina. Ɓangaren Safina kuwa har lokacin bata san waye mijinta ba, sai dai tana yawan jin Umma na ambatar Akram. Sosai lamarin ya tasiri a zuciyarta, ta shiga tsoron kada ce Akram ɗin da ta sani ne. Duk da ta jima da soyayyarsa a ranta, sai dai kuma tana tunanin irin zaman da zai kaya a tsakaninsu, don ko kaɗan bata taɓa ganin alamun son ta a tare da shi ba. Don duk haɗuwarsu cikin zafi yake mata magana tare da hukunci ma. Ko dariyarsa ma bata taɓa gani ba. Hakan yasa ta ƙosa ta ga waye mijinta, ko za ta samu salama daga zulumi da zurfin tunanin da take yi kullum a kansa. Bayan kwana 3, sun gama shiri tsaf, a washe gari ne jirgin su zai ɗaga zuwa Najeriya. Tuna Abba ya kira gida ya shaida masa dawowarsu a goben. Mutanen Abuja suka hallaro zuwa Kaduna don shirya tarbarsu. Humaira da Anti Mimi tuni suka karankayo zuwa gidan saboda su taya su Mami shirya matafiya lafiyayyen abinci na tarba. Bayan sallar Magarib, Umma ta fita tare da Abba don yin siyayya, suka bar Safina a ɗakin Akram. Ta gama haɗa kayanta a sabon trolley da Abba ya siya mata, ta shiga wanka tare da alwala. Ta fito da towel tare da wani ƙaramin towel ɗin, tana goge ruwan jikinta. Ta juya baya tana kallon kanta a miro, sai ga Akram ya turo ƙofar ya shigo. Da yake bata rufe ba, ta shiga wanka. Shi kuma ya zo haɗa kayansa ne don ya san babu mai haɗa masa, saboda su Abba sun ɗauki fushi sosai da shi. Gaisuwarsa kawai suke amsawa. Duk da ya damu da yadda suke masa, bai sa ya sako daga dokin fushin aura masa Safina da suka yi ba. Safina bata juyo ba, a zatanta Umma ce ta ce, "Umma, har kun dawo? Na ga ba ku daɗe ba." Akram tun da ya shigo ya kafe ta da ido, jin ta yi magana sai bai amsa mata ba. Da sauri ta juyo a ɗan tsorace don ta ga waye ya shigo mata. Wani mugun faɗuwa gabanta ta wanda ya sa tawul ɗin hannunta ya faɗi ƙasa. Ta dafe gefen zuciyarta da yake harbawa da ƙarfi kamar zai faɗo ƙasa. Idon ta kam akan nasa, ta zaro su waje cike da tsantsar razana. Shi ma ita yake kallo, fuskar tashi a ɗaure kamar an aiko masa da manzon mutuwa. Sai dai kuma mazantakansa ya shiga harbawa daga cikin wando, wanda ga dukkan alamu yana cikin buƙata saboda ganin jikin Safinar ba kaya. Zuciyarsa ta shiga harbawa, tsantsar filin ya shiga.
Taso masa, yana ƙoƙarin dannewa domin bai tunanin sai zai yarda wani abu ya ƙara shiga tsakaninsu. Safina durƙushewa ta yi a kan gwiwarta domin ƙafarta ya kasa ɗaukar ta saboda rawar da jikinta yake yi. Ta gama gigicewa ganin Akram a zahiri, wanda take zargin tabbas shine mijin da take aure har suka haɗa shimfiɗa ɗaya. Akram ɗan guntun tsaki ya ja tare da shigowa cikin ɗakin sosai. Ya isa wajen wardrobe ya shiga shirya kayansa a taurolinsa. Safina tana nan a tsugunne ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Sai da ya gama tsaf kafin ya ja shi gefe. Ya tattaki zuwa gabanta, ta yi saurin rumtse ido saboda tsananin razana da take ciki. Ya tsugunna tare da ɗago ƙafarta ya shiga kallonta cikin tsana ya soma magana cikin kakkausar murya. Sai ki gode wa Allah tunda kin yi nasarar mallaka na, amma ki sani sai kin kwamace mutuwa da rayuwa tare da ni. Sai na ɗanɗana maki azaba da ƙunci mara iyaka. Ki sani ba na son ki kuma ba zan taɓa son ki ba. Kawai dai zan ci gaba da biyayya ga iyayena. Na zauna da ke a matsayin matata kuma baiwata, domin kin san na fi ƙarfin ki, ni ba ajin ki ba ne. Kawai ƙaddara ce ta haɗa mu kuma ita ce za ta raba mu a nan gaba. Don ba na tunanin zan iya jure ƙare rayuwata tare da ke. Ki sanya a ranki zaman gidana da zaki tamkar kurkukun azaba ce da wahala mai tsanani mara kamun kai saboda tsabar lalacewa. Kika baro ƙasar ki kika zo nan yawon ta zubar. Safina kike kowa, ki sa a ranki na tsane ki. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai ba nake muku fatan alkhairi.